Jama'a Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara Umar. To har yanzu ne muna cikin littafin mu mai suna Ƙaddara, littafin Zuwairat Ummu Maryam ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda Mudassir yake cewa shikenan, ki sha maganin ki kwanta, ba zan dawo gida ba. Ya faɗa mata a taƙaice ya kashe wayarsa. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. A wannan lokacin haushinta ne ya kama shi sosai, inda a ce ya yi amfani da ita sosai ba ƙaramin ba da kai za ta yi ba. Saboda ta ga yana ba ta haƙuri na lalama ta yasa take masa haka ko kaɗan. Baya son irin wannan rayuwar gabaki ɗaya, amma bai da choice. Abin da take mishi gaba ɗaya bai jin daɗin sa. Hajjo da ke kuka kira ta yi ya kashe wayarsa tare da wurgar da wayar saboda haushi. Tsoki ya ja ya miƙe ya je ya kwanta kan doguwar kujerar da ke cikin ofis ɗinsa. Abin ya bashi haushi sosai. Da akwai advantage ɗin auren cikakkiyar mace da kuma sabon ɗabi'unta da za ta riƙa yi a kan budurcinta. Yana son ya tafi gida amma ba zai iya ba. Yana fushi da ita sosai, hakan ya sa ya gyara kwanciyarsa nan ofis har bacci ya ɗauke shi. Hajjo kam ta shiga tashin hankali. Ta rinƙa leƙa wurin bata ga motarsa ba har garin Allah ya waye Hajjo bata yi bacci ba, tana tuna Mudassir bai dawo gida ba. Hajiya Fatima ta kira tana kuka sosai ta faɗa mata abin da ya faru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mama na, ke da kanki kike son tura mijinki waje? No mommy na, wallahi ba ni na tura shi ba. Tallaki min shiru, ki bari ya faɗa hannun wata macen, za ki san yadda za ki tantance tsakanin kuka da kuma zafin saduwa ko kuma zafin ciwon zuciya. Kar ki kwantar da hakan, ki kula da mijinki. Idan har sai kin ji zafi ki shiga ruwan ɗumi, za ki ji daidai. Kowace mace da haka ta fara, sai dai wacce abin mijinta yake kamar yatsa. Hajiya ta faɗa mata cikin matsanancin faɗa. Ado sai kuka take, voice ɗinta bai fita sosai. Mama na, ki kwantar da hankalinki, bari in faɗa miki wani abu, Hajiya ta faɗa mata cikin sanyi. Ki san ita saduwa gabaki ɗaya imagination ɗinki ne. Idan kina son ki kwantar da hankalinki, za ki kwantar da hankalinki. Ki saki ranki ya zama azaba, ki sha wahalarki. So kawai ki cire tsoro, ki saka jin daɗin abin a ran kin ji ko? Eh mommy na. Yawa mama na, hope in ya dawo zaki saka kaya masu ɗan banzan ɗaukan hankali. Ki girgiza mishi wannan ƙirjin, ki faɗa mishi gani ka yi duk abin da kake so ka yi da ni. In ma cinye za ka yi, ka cinye ni taka ce, ta faɗa mata. Dan murmushi Hajjo ta saki da fuskar ta zaƙiya ta ce, "Okay mommy na," ta faɗa voice ɗin tana rawa suka yi sallama. Wanka ta yi ta kwanta, nan take bacci ya ɗauke ta. Mudassir ka bai dawo gida ba, nan ya wanke bakin shi ya wanka ya maida kayansa da ya cire na aiki. Amma fa ya missing ɗinta. Ƙarfe 2 ya dawo gida, Hajjo na hango motar shi ta windo ta yi saurin saka kayan jikinta. Wasu kayan masu ɗaukar hankali wanda duk kusan ƙirjinta a waje take, sai rigar ya tsaya a gwiwarta. Ta san ta yi dressing ne don ta kai kanta inda za a kashe ta, amma kamar yadda Hajiya ta faɗa mata, kukan zafin sex ya fi kukan ciwon zuciya sauƙi sau dubu. Yanzu haka ta yarda ta cinye duk wani ciwo da zai zo mata. Turare ta fesa sosai jikinta ta fita ɗakin da take tana ta gan shi. Mudassir na shiga wanka don jiya kayan jikinsa sun yi shekara bai cire ba. Da sauri ya shiga ban ɗaki yana cire kayansa ya saka kan shawa sannan ya goge jikinsa da tawul. Ya saka shirt ya fito. Yana tsaye gaban miro ta buɗe ƙofar ta shigo. Jiwa ya kalle ta ya haɗe wani irin yawo tare da ɗauke kansa daga gare ta, tare da nuna yana fushi da ita. Sannan ya zuwa ta faɗa voice ɗinta na rawa. Yawa ya amsa mata a taƙaice ba tare da ya kalle ta ba. Tana fatan ta yi abin da Hajiya Fatima ta faɗa mata, amma ba abu ne mai sauƙi ba. Ya cikin ki, ya faɗa still bai kalle ta ba yana shafa mai a kan shi. Hajjo rasa abin da ke mata daɗi ta yi, yadda ya nuna bai damu da ita ba hakan yana cutar da ita, sai ta fara tunanin ƙila bai son ta. Tana jin inda yana son ta bai kamata ya riƙa yi mata abubuwan da yake mata ba. Da sauƙi ta faɗa mishi tana zama kan ɗaya daga cikin kujerun da ke ɗakin tare da ware ƙafafuwanta. Kum ya saka yana taje gashin kansa a hankali yayin da ta kuma Hajjo ta zauna tana kallon sa dukkan jikinsa. Ba ta taɓa yadda wata mace ta raɓe shi ba. Idan har hakan ta faru hakan zai kashe ta. Yana da kyakkyawan jiki. Tana son ta yi magana da shi amma ta kasa, bata san me za ta ce ba. Sorry ban ƙarawa, ta faɗa voice ɗinta na rawa tana ya ta sosai amma sam Sai ya hakan kamar bai ji ba. So yake fahimtar da ita abin da take yi ba daidai ba ne ba. Kaji, Hajjo ta faɗa jikinta na rawa da abubuwan da yake yi, ɗabi'ar da ba tasa ba, hakan yana cutar da ita. What? Ya faɗa yana ɗan juyawa gare ta. Sauran kaɗan dariya ya kubce mishi saboda yadda ta yi da idanuwa kamar za su fito waje. Na ce ka yi haƙuri, ban ƙarawa, ta faɗa kamar tana ƙoƙarin karyar da zuciyarta saboda hawaye. Me aka yi kuma? Saboda ban dawo ba, bakin ce na ga ban dawo balle ki ce na sadu da ke, so please. Bai ƙarasa ba ta ce ka yi, ta faɗa mishi tana miƙewa tsaye tare da zuwa gare shi. Baya ja yana cewa, "Step back. Kar ki zo kusa da ni tunda ba so na kike ba." Bai ƙarasa ba ta rungume shi ta fara kuka tana ce, "Dan Allah ka yi haƙuri, ban ƙara ba. Ka yi ko sau nawa kake so, please," ta faɗa cikin kuka sosai. Shiru Mudassir ya yi, ya kashe kanshi ido ɗaya tare da sakin wani ƙayataccen murmushi kafin ya ce, "A'a, bana son in ji miki ciwo, ban son in ƙara sa tsanata a cikin zuciyarki," ya faɗa cikin total happiness, amma voice ɗin shi bai faɗa ba. "Na yarda ina son ka, daina fushi da ni," ta faɗa rungume da shi gam. Hannu Mudassir ya dunƙule ya alamar yes cikin murna, yana ɗan shafa bayan ta kaɗan kafin ya ce, "Baby, I love you too. Kin sani ba ni nake fushi da ke ba, ke ce kike fushi da ni," ya faɗa yana ɗora hannun shi bayan ta yana jin wani irin farin ciki. "Na daina, ban ƙarawa," ta faɗa mishi. Jaw ɗinta ya ɗaga ya ɗora fuskarsa kan nata kafin ya ce, "Baby, idanuwanki sun kumbura. Menene ya faru da ke? Ko ciwon cikin jiya ne?" Ya faɗa yana tafiyar ƙeta cikin ran shi. Daga idanuwa ta galla mishi harara tana cewa, "Ba kai ba ne ba kwanta gida ba," ta faɗa cikin shagwaɓa tana turo mishi baki. "Ya za in kwanta gida bayan kin hana ni abin da nake da dama a kansa?" ya faɗa da murmushi akan fuskarsa. Hugging ɗinta ya sosai tare da kissing tsakiyar kanta kafin ya ce, "I have something for you," ya faɗa yana sakinta tare da kama hannunta. Wajen kaya je ya buɗe yayin da ya riƙe ta da hannu. Fayil ya ɗauko ya maida ya rufe. Sannan ya dawo bakin gado ya zauna, ya sa ta zauna kan kafar shi ya ce, "Baby, gashi ki buɗe, ina son in baki wannan tuntuni amma baki bani dama ba," ya faɗa cikin sanyi yana kallon ƙanƙanta da kuma innocent face ɗinta. Hannunta na rawa ta amsa ta fara buɗewa, takardu ta gani kala-kala, sai kuma makulli ɗaya ya faɗo kan ƙafarta yayin da take buɗe fayil ɗin. Ɗansa ta kallon shi ta yi kafin ta ce, "Ka san ban iya karatu ba," ta faɗa tana jin kunya. Murmushi ya saki, "Ai gani, ba sai kin yi karatu ba, ni zan yi miki," ya faɗa mata da murmushi kafin ya amshi papers ɗin hannunta na farko ya ce, "Wannan takardun gidan inna ne, an saya mata gida a cikin garin Adamawa," ya faɗa cikin kwanciyar hankali yana kallon yadda ta zaro idanuwa da kuma ta buɗe baki tana kallon shi. Ajiyewa wannan takardar ya buɗe ɗaya yana cewa, "Wannan kuma na keke napep ne guda biyar na saya wa inna. Salim ya taimaka min ya ba da wa matasa biyu. An ce duk sati suna ba da 14,000. Na ce su dinga ba da 10,000. 10,000 mutum biyar ya zama 50,000. Za su dinga kai mata 50,000 duk sati." Shiru ya ɗora hannunsa kan bakin Hajjo da ta kasa rufe bakinta saboda shock. "Wannan kuma takardun motar ki ne. In kin lura da akwai wata mota." Bai karasa ba Hajjo ta rungume shi gam ta fara kuka sosai. Ƙoƙarin ɗaga kanta yayi amma gaba ɗaya ta riƙe shi sosai da ƙarfi, ya kasa ɓamɓare ta daga jikinta ya riƙe ta. "Na gode, na gode," ta dinga faɗa mishi tana kuka. "A'a, ni ne da godiya. Ki bani farin ciki a matsayin namiji. Ba ki iya sanin irin farin cikin da na same ki ba. Maganar gaskiya ba ke ce mace farko da na fara saduwa da ita ba," ya faɗa cikin sanyi. Shiru Hajjo tai tana ɗaga kanta cikin wani irin kishi. "Yes," ya faɗa mata kafin ya adding, "Amma it's not ba da niyyata ba ne. Shine mistake ɗin da ne, but na gode Allah da ya ƙara tabbatar min da cewa ke baro ki ce ta daban ce, ya ƙara nuna min mata gaba ɗaya akwai bambanci. Na san akwai bambanci. Kullum zan iya baki duk abin da na mallaka don in ƙara samun ki. You are so special kuma mai daɗi," ya faɗa cikin dariya. Hajjo har yanzu tana tuna abin da ya faɗa. Wannan ba shine karansa na farko ba, wato shi ma ya taɓa saduwa da wata can a waje. Wace ce? Abin da Hajjo ta faɗa mishi tana kallon fuskarsa. Dariya ya ce, "Please kada ki damu kanki. Abin da ya riga ya wuce ne, mistake ne," ya faɗa na ɗaura kanta kan shoulder ɗinsa. "Baby, mistake ɗin ya sa riyan value ɗinka, ya sa na gane ke ta daban ce. You are so yummy," ya faɗa mata yana kissing ɗinta. Hajjo kam ta ji daɗin kalaman shi, da sai ta ɗaga kanta ta ce, "Yanzu ina da motar kaina?" Ta tambaye shi cikin mamaki. "Yes, sai mu fara koyon tuƙi," ya faɗa mata. Ƙara hugging ɗin shi ta yi da ƙarfi tare da kissing kumatun shi tana cewa, "Yanzu duk sati za a dinga bawa inna 50,000? Ya yi yawa," ta sake faɗa mishi. "A'a, bai yi ba. Duk yaran su tafi makarantar na kuɗi, sai kuma su dinga cin abincin da wasu hidimomi daga ciki. Na san inna ba ta iya tambaya ta kuɗi ba, shi yasa na mata haka. Kar in bari ta tambaya," ya faɗa yana shafa bayanta. Hajjo ta yi matuƙar farin ciki ga baki ɗaya. Ya yi amfani da ita kuma ta yi zafi amma ta ba da ƙarfin gwiwa. Abin da ta lura da Mudassir shi ne, shi bai san slow ba, bai san abu a hankali ba. Shi yana yin abu ne iya ƙarfinsa da yadda yake. Ta yi kuka sosai amma ba ta yi fushi ba. A cikin dare ma hakan ya faru, daga ƙarshe dai ta zama mishi gidan daɗi.
Baya taɓa gajiya, duk sanda ya ta nuna mishi ba ta sanyi sai ya haɗe gaban gabas da yamma ya fara fushi da ita. Sai bai san tana cewa ba ta so. A ɓangaren Salim kuma, in aka zo ɓangaren soyayya, Hanne kam yadda Hanne ta samu good side ta fara son shi. Yana da ɓoyayyar characters da in ba za ka zauna da shi ba za ka taɓa sani ba. Yanzu ita kaɗai zai aura, babu wata gyare, babu wata ƴa mace. Haɗa ta da kishiya, ranar aurenta kuma kishiyar ma ‘yar talakawa. Haka aka ajiye magana aka fara preparing ɗin biki Salim da Hanne. Salim ya canja sosai, ya riƙa zuwa yana siyo kayayyaki masu kyau, abayoyi da takalma da jakukkuna. Bayan wata 4 aka yi bikin su, wanda ya samu halartar mutane da dama, ciki har da Hajjo. Gidan Inna suka sauka, ganin Inna kaɗai ya ba Hajjo farin ciki sosai yadda Mudassir, dan tsufar Inna ɓacewa ta yi lokaci guda saboda kuɗi. 50,000 duk sati ba ƙaramin kuɗi ba ne ba. Malam Idi kam kullum bai ban da na sanin da ya wuce rayuwa da Inna. Yakan zo domin ganin yaransa. Kowace ya ganta wani irin matsanancin kishi da kuma santa ne yake mamaye masa, amma ba yadda ya iya. Rayuwa aure abu ne mai daɗi a wajen Hajjo da Hanne, don Hanne tana da ciki, ita kuma Hajjo babu. Rashin ciki yana damunta. Duk da yanzu ba su fi shekara 1 da aure ba, shi kan Mudassir ko a jikinsa. Takan yi complain several times, amma sai ya ce ta daina complain, ba yanzu yake son haihuwa ba, shi kawai jaraba. Gani take nashi ya fa na kowa, don Hanne ta faɗa mata ba haka Salim ke takura mata ba. Shi kam sai ya baro ofis kawai don amsar haƙƙinsa. A taƙaice dai haka rayuwa ta ci gaba da tafiya har Hajjo ta cika shekara 20 kafin ya daina shan pills ɗin da zai hana ta samun ciki. Don baya son ta haihu a ƙaramin shekarun ta yadda take damuwa yanzu da Hanne ta haihu. Ta riƙa tambayar yaran da ta riƙa sawa yaranta da su, sai dai bai cewa komai in tana magana. Wani lokacin da ta dinga cewa, "Da ganin baka son yara, ni wallahi gani nake kai ne ka hana na haihuwa," ta faɗa masa cikin kuka sosai. Dare ya kalle ta kafin ya ce, "Ke da wannan ƙaramin waist ɗin naki zaki iya shiga labour room? Kin yi ƙanƙanta fa," yake faɗa mata, "amma ban yi kaɗan ba ka hana ni bacci da daddare ko? Har in na ce na gaji ka fara fushi da ni," ta faɗa tana hararar shi. Ƙura mata ido yana kallon bakinta da ta yankare shi yana dariya. "Yanzu ma zo ki ji," ya faɗa yana miƙa mata hannu. Miƙewa ta bar mashi ɗakin saboda haushi yayin da take kuka. Yau yayi kusan wata 4 da Mudassir daina shan pills. Har yanzu babu labarin ciki tare da shi. Mudassir na zaune falo yana kallon Hajo da ke waya da Hanne. Tana cewa, "Dan Allah taɓa min baby nan in ji voice ɗinta," ta faɗa da murmushi kan fuskarta. Tana zaune daga ita sai bone shirt, yayin da shi kuma Mudassir na zaune da laptop gaban shi yana sanye da singlet da kuma shirt. "Na saka mata wayar a kunne," Hanne ta faɗa mata da ta ɗaya ɓangaren beban da take da wata 8 and Hajjo take magana ita kamar wata babba. "My baby, baby na, please ki min gwaranci in ji. Ina son in ji voice ɗinki," Hajjo ta faɗa mata cikin so da ƙauna kamar tana magana da babban mutum. Mudassir ƙura mata ido yana kallon yadda take magana, inda ya za ta damu da maganar haihuwa da wuri da ko kaɗan bai sha ƙwaya ba don hana ta haihuwa ba. Da ya bar ta kawai ta haihu. Yanzu haushin kansa kawai yake ji. "Wayo, ki min magana mana, mai ran baby, ki sa ta yi min magana," Hajo ta faɗa mata ba tare da ta kalli Mudassir da ke kallon ta kamar madubi ba. Dariya Hanne tai tana cewa, "Ai kin san halin daughter ɗinki, sai takan ga dama takan yi magana," Hanne ta amsa mata. "Ni dai ki taɓa ƙugunta, za ta yi dariya," Hajo ta faɗa mata. Ba musu Hanne ta yi abin da ta faɗa mata kamar yadda ta saba. Sai ga dariya cikin loudspeaker ɗin wayarta. Kai ta ɗaga ta kalli Mudassir, ya sauran ɗauke idonsa, ya yi kamar ba ita yake kallo ba. Nan dai suka gama waya ta miƙe kamar za ta bar falon. Nur ya kira ta cikin sanyi hankali, ta ɗaga kanta ta kalle shi. Hannu ya miƙa mata, ba musu ta kama mishi hannu ya jawo ta zauna kan ƙafar shi. "Mai hajiya, me yasa kike cikin baƙin ciki?" Ya faɗa yana shafa gadon bayan ta. Murmushi ta take tare da cewa, "Ba komai." Dan Hajiya Fatima ta faɗa mata ta bar nuna damuwa saboda haihuwa. Haihuwa na Allah ne kuma shi ke ba da duk sanda ya so. Damuwarta ba zai sa Allah ya bata ba. Kawai ta ci gaba da roƙo. Ki faɗa min mana. Akan ciki ne? Ko za mu je mu ga dakta?" ya faɗa mata cikin sanyin murya yana shafa gadon bayanta. "A'a, ba sai mun je ba, tunda ko mun je ba za su ba mu haihuwa ba," ta faɗa cikin sanyi. Dariya Mudassir ya cikin maƙoshi yana cewa, "Kina magana kamar kin yi shekara 30 baki haihu ba. Ke fa har yanzu yarinya ce, kar ki dama kanki da haihuwa. Amma ai ne da muka riga aure suna da baby ko," ta faɗa tana turo baki kamar za ta yi kuka. "Ai su da wuri aka ba su, kamar kuma Hanne ba ta baki labarin wahalar da ke cikin haihuwa ba. Anyway, tashi mu je in miki tausa ki yi bacci. Kina buƙata," ya faɗa cikin dariya. Idanuwa ta ɗaga ta kalle shi kafin ta ce, "Da yake yau na san ka ko? Ni dai a'a, bana so, na gode," ta faɗa tana ƙoƙarin miƙewa. Riƙe ta ya shiga sarrafa jikinta ta hanyar da ta yi saurin bashi haɗin kai. Bakinta bai rufuwa in suna.
Kusantar junansu. Dan sai ta ce kaza nake so ko kaza, sai ta ce ka ɗaga ni ko ka ɗora ni kan cinyarka. Shi yasa koyaushe yake ƙara haukacewa a kanta. Ko kaɗan bai kallon wasu matan waje, duk da yana cikin damuwa. Especially cousin ɗin shi wajen dangin uba suna kiran shi ko su kawo mishi visit office, amma da ya ga intention ɗinka zai daina baka face. Ko ka tambaye ka, ka bar masa office kai tsaye. Yana kallon mata ba komai ba. Hajjo ta ishe shi, ta yi masa 100%. Hajjo tana cikin matan da suka yi da kayan mata, a Hajiya Fatima ta riga ta ɗaura cikin hanya. Shan kayan mata da kuma waɗanda ba su sha ba ɗaya ba ne ba, ta faɗa mata miyar da ya sha kayan haɗi da kuma miyar da bai sha kayan haɗi ba, daɗin su baya zama ɗaya. Hajiya Fatima ta nuna mata yadda rayuwar aure take, wadda hakan yasa ita ma ta dage da sha. Kusan duk wata 2 za ta faɗa Hajiya Fatima kayanta sun ƙare. Ita kuma Hajiya ta yi da ta ce wai har sun ƙare? Kin zama masta kenan, take faɗa mata cikin dariya, in ta riga ta san irin kayan da take kawo mata ba anyhow product ba ne ba. Ita kanta Alhaji ya ce ya fasa auren wata, duk da ana roƙar sa ya auri wata, tunda ya riga ya magana da dan kar a ga laifinsa, amma ya ce babu wannan zancen, ba zai auri wata ba, ita kaɗai ta ishe shi duniya da lahira. Hajjo kam duk safiya tana da kayan da ta sa, kuma tana da kayan da ta dama ta sha, har da rana da akwai wanda za ta matsa, hakan yasa ko rana bai tsallakewa bai sare da ita ba. Duk gidan suna da taɓa love. Kullum cewa yake yana jin kamar bai taɓa amfani da ita ba. Wani lokacin ya kuka. Koyaushe da abin da yake faruwa. Ji yake kamar tana sauya jikinta a koyaushe. Shi kuma kullum ya riƙa yi mata kalamai bai taɓa jin kowace mace kamar ta haka ba. Bawa mace kamar ta. Wannan kalamin ke ƙara ruɗe Hajjo ta dinga shan kayan mata da take sha. Bata buɗe baki da ta tambaye shi abu ba. Kuɗi yake ajiye mata dinga ɗauka in case buƙatar hakan ya tashi. Ta kira Hajiya kayanta sun ƙare. Hajiya in Dubai da Alhaji. Hakan yasa sun gama harka da Mudassir sun yi wanka ya fita don siyo musu wani abu da za su buƙata don ta samu daman call. Da wuya ya bar ta in har ba ofis zai je ba, kuma suna weekend. Yana fita ta ɗauki waya ta duba lambar da Hajiya ta turo mata, nan ta tura ta ga ba Najeriya ba ce ba. Zama ta tare da kiran lambar. Gaisawa suka yi, Hajjo ta ce Hajiya Fatima ta ce in kira ki, ta faɗa. Oh, Hajiya Halima ce matar ta faɗa mata cikin Hausa ta irin na 'yan Nijar. Dariya Hajjo ta har ƙwarar makanta da ke bakinta ya bayyana. Saboda sun yi aikin hajji last year tare da inna da babanta, sai babansu Sabi'u da shi Sabi'u da wasu daga cikin family ɗinsu. A lokacin kusan su 20 family ɗinsu Alhaji Mudassir ya biya wa hajji. Eh, nice, Hajjo ta faɗa. Hajiya Fatima ta faɗa min za ki kira, in ji matar. Okay, ta faɗa. Ta faɗa miki abin da nake so ko, in ji Hajjo. Eh, sai ki ƙara faɗin abubuwan da kike buƙata. Ki faɗa min abubuwan da akwai, ta faɗa tana zama don jin bayani. Nan matar ta fara yi mata bayanin irin kayan da akwai masu kyau, sai da ta gama Hajjo ta ce ina son ki haɗa min kaya masu kyau, sai kuma wanda kika ce yana maida gaban mace kamar ba ta taɓa saduwa da namiji ba, ta faɗa da murmushi akan fuskarta. To shikenan, ɗauko kuɗin ki 120,000, Hajiya Gadas ta faɗa mata. Idanuwa Hajjo ta zaro tana jin kuɗin masu yawa. 150, ta maimaita maganar a hankali. Eh, ai na yi miki sauƙi saboda Hajiya Fatima ta haɗa da ke, amma ko ita kayan da take saya miki yana wuce na 100,000, ta faɗa mata. Hajjo kan abin ya yi mugun bata mamaki, ba taɓa tunanin cewa Hajiya Fatima tana kashe kuɗi sosai wajen siya mata maganin mata ba. To bari na duba 200,000. To a bani na 200,000. Na duba 50 ɗin wata ƙawata zan bawa, don haka a ware su daban, ta faɗa mata. To shikenan, Hajiyar ta faɗa mata. Nan suka yi sallama, tura mata account number, Hajjo tura mata kuɗin. Hanne ta kira ta faɗa mata ta yi musu oda kayan mata daga Agadas. Hannu kan tana cikin matuƙar farin ciki da aurenta. Salim is not bad at all. A zahirin gaskiya tana ji tsoron aurensa saboda tana ganin zai ci gaba da yin halayyarsa, amma da mamakin ta tunda suka yi aure bata gan shi da wani abu mummuna ba. Yana nuna mata so da ƙauna, sannan duk abin da ta nuna mishi tana so shi zai yi mata. Yana kula da ta sosai, tana kishin sosai. In har ya fita ya daɗe sai ta kama cewa shikenan ya tafi wajen wasu ko, ta faɗa mishi. Salim da ya samu sabuwar rayuwa sai dai ya yi dariya. Baby, ba mata ne matsala ta ba yanzu. Na yanzu na samu abin da nake so, kuma na miki alƙawari ba zan ƙara yin wani abu da ya tsorata ni ga duniya ba. Na san Allah ya rufa min asiri tunda har yau iyayena ba su san ainihin halina ba. Da haka ki kwantar da hankalinki, sai dai in Allah ya kaddara in yi miki kishiya. Dariya maganar kishiya ta ɗaure fuska ta tana cewa ban da wannan maganar. Dariya kawai ba tare da ya ce komai ba. Beban su tana matuƙar kama da shi. Kyakkyawa ce sosai, suna kuma son ta sosai. Yadda yake son yar shi, yana addu'ar Allah ya sa kan laifukansa ya shafe ta. Kawai yana da intention tana balaga zai aurar da ita. Duk da ya san dan adam bai isa ya wa Allah dabara ba. Bangaren Hajiya Sahida kama addu'ar Mudassir da duk wanda ya jefa shi a bakin ciki da kunci, shi ma Allah ya jefa shi dan tashi da kunci sosai da damuwa. Tana ji tana gani evil character ɗinta ya sa ta yi losing komai nata yanzu. Farin cikin ta Ya mata wuya. Babu abin da ta ji daɗi. Gaba ɗaya tsufa ya tarar mata a dukan shekarunta, sai ka rantse wata tsohuwa ce. Mom ɗinta da ke fatan kanta ke ciwo. Tana addu'ar wannan diabetes ɗin da ke cewa kar ya zama serious. An cire mata kafa guda sanadiyar rashin warkewar ciwon kafar. Yasa take jin ta saboda ta aikata abubuwa marasa kyau ne. Abubuwan yana mata yawa. Abubuwan ya yi wa mahaifiyar Shahida yawa. Tana blaming, tana ɗora laifi kowa sai ita. Ko a gaban waya za ta ce ko ta ce ka yi abu kada ka yi. Duk wanda ya shigo gida ya san abin da kuka kisima. Ko kaɗan Hajiya Shahida ba ta ɓoyewa ko abin da ya faru. Tunda suka rabu da Alhaji Mudassir bata ƙara ganin shi ba, tana addu'ar in ta gan shi ta roƙi yafiyarsa. Duk wanda take tura can yana cewa yafe mata. Amma hakan ba ta ƙoƙarin jin dare, ta fito ta nemi yafiyar da kanta. A duniya yanzu bata da wadda take jin haushi kamar Hajiya Fatima. Tana jin yadda take kula da yaranta tamkar ta mallake mata yara, ko sau ɗaya yaran su ba taɓa jin sun faɗi wani mummunan abu a tare da ita. Haka nan take tunanin eh ta kasa kula da ɗan wata guda ɗaya tal, amma ga wata can tana kula da nata yaran su huɗu. Duk wata 2 suke zuwa wajen Khalifa da Auta, kuma tare suke zuwa da Alhaji. Tana jin ciwo sosai da wata ta maye gurbinta, ta zama gaba ɗaya ta ce da gida, da mijinta da yaranta da gida gabaki ɗaya. Tana ganin yadda in yaran suke waya da ita suke farin ciki sosai. A taƙaice dai Hajjo da Mudassir ba su samu haihuwa ba har kusan shekara 5 bayan aurensu. Farin ciki wajensu ba a magana. Sun ziyarci Hajiya Shahida. Hakan ya matuƙar mata farin ciki, ta roƙi yafiyarsu duk da Hajjo ba taɓa sanin abin da ya faru ba sai rana. Ta tausaya mata sosai, ta tausaya mata sosai. Tana fatan a ce tana cikin family yanzu. Ga mahaifiyar da ta rasu, ga ƙannenta, duk da family ɗin kansu sun ware ta. Rayuwar su Hajjo ta samu farin ciki mai ɗorewa. Hajjo ta canja sosai, ta yi kyau, rayuwarsu ta canja. Sun mallaki yara bayan shekaru da dama. To jama'a, nan zan kawo ƙarshen wannan littafin. Ba dan na so ba, sai dan ku masu sauraro. Alhamdulillah.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.